Ga labarai guda bakwai da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko, Christensen ba zai buga wasan yau da Villarreal ba. Ɗan wasan ya ji rauni a gwiwa yayin atisaye a jiya, bai yi tafiya tare da tawagar Barca ba. Tun zuwansa Barca, ɗan wasan ya samu raunuka guda tara. Jimillar kwanakin da ya yi yana jinya ya yi kwanaki guda 334 ba tare da wasa ba. Yawan wasannin da ɗan wasa Christensen ya rasa sun kai kimanin wasanni 73. Akwai yiwuwar adadin ya ƙaru. Wannan na ƙara damuwa a ɓangaren tsaron Barca da kuma mahukunta, kai har ma da magoya baya. Rahoto daga jaridar Diario AS. Na biyu, Pedri shi ma ba zai samu buga wasan Barca na yau ba. Amma mai jawabin likitocin Barcelona ya ce dangane da wannan koma bayan ta Pedri da ya samu? Bayanin da likitocin Barca suka yi ya ce, Pedri ba zai buga wasan Villarreal ba. An ɗauki matakin hakan ne domin kariya. Yana da ɗan raunin tsoka kaɗan. Raunin ba mai tsanani ba ne. Likitoci sun ba da shawarar ya huta. Kulob ɗin na Barca bai so ya ɗauki haɗari. Za a ci gaba da sa ido a kan lafiyarsa. Babu buƙatar jinya mai tsawo. Inda ake sa ran Pedri zai murmure cikin gaggawa. Sai dai rahoton ya ƙarƙare da cewa Pedri zai kasance a shirye don buga wasar Espanyol. Na uku, jiya Real Madrid ta yi wa Sevilla fashin maki 3 a gasar La Liga bayan da Real Madrid ta yi nasara da ci 2-0 gudunmawa daga sarkin penalty Mbappe da Bellingham. Alƙalin wasa ya ba da PK guda uku a cikin mintuna 6, inda VAR ta hana guda biyu na Sevilla, sannan VAR ta ba wa Real Madrid PK guda ɗaya, kuma aka hana Rodrigo jan kati. A bana, Mbappe ya zira PK guda 11 a bana, inda Real Madrid gabaki ɗaya a shekarar nan ta buga PK 34 a La Liga. Turƙa shi, amma da an yi magana sai su ce Negreira. Ana buga wasan kuwa ba abin da kake ji banda wai uwar gulma ta yi cikin shege daga gidan talabijin ɗin Real Madrid mai ya haɗa ƙanzan kurege, wato Real Madrid TV. Na huɗu, a yayin da muke ƙoƙarin gwabzawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal da misalin ƙarfe 4:15 na yamma a filin wasa na Estadio de la Ceramica. Barca ta bawa Real Madrid maki ɗaya tun kafin mu buga wasan. Yayin da idan Barca ta yi nasara za ta bawa Real Madrid maki 4. Wasa ne da zai ja hankali duba da shi ne wasa na ƙarshe a shekarar 2025. Muna fatan nasara a wasan duk da wasa ne da za a yi ruwan ƙwallaye. Na biyar, Hansi Flick ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa gidan Villarreal da daddare, inda kowa ya bacci sannan Hansi Flick ya ce ku fito mu tafi. Fatan Hansi Flick shine ba wa 'yan wasansa damar hutawa da daddare domin su tashi da safe da ƙwari. Tuni 'yan wasan suka isa birnin na Castellon, gida ga Villarreal. Na shida, an yi hasashen 11 farko da Barca za ta fito da su da Villarreal, inda aka ce a mai tsaron raga za a iya ganin Joan Garcia. A baya kuwa za a iya ganin Kounde, Cubarsi, Gerard Martin ko kuma Balde. Sannan a tsakiya za a ga Eric Garcia, De Jong, Fermin Lopez. Sai kuma a gaba inda za a ga Lamine Yamal, Ferran Torres da kuma Raphinha, kamar yadda rahoton Diario AS ya rawaito. Na bakwai, a hukumance Javier Alberola Roja ne zai kasance alkalin wasan da zai jagoranci wasan Villarreal da Barcelona na yau, a yayin da Valentin Pizarro Gomez zai kula da na'urar nan mai gani har hanji, wato VAR. 'Yan amana, mai za ku ce game da waɗannan labarai? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.